Daga cikin tsoro na ɗabi'a kuma, wanda shi kuma ya zama laifi ne, wanda laifinsa ya kai babba na haramun da zai iya sa shirka ko kafirci, shine irin tsoron da za a yi wa Allah mutum ya yi wa wani wanda ba Allah ba. Shi ake ce alkhawfu sirri, tsoro irin na ɓoye. Yanzu aljannu a haka kawai, yanzu inda ban faɗi sunansu ba, ta yiwu baka ma tuna shi ba, amma haka sai ka ji a ranka kana jin tsoron aljani, saboda an ce aljani suna yawo a cikinmu, kuma ta yiwu yanzu ma akwai wasu a cikin nan, kuma ta yiwu a kusa da kai ma, next to your shoulder, wani aljani ne a nan. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi, yana nan a gefen ka yana jin wa'azi, yana hararan ka, yana haka. Kawai sai ka riƙa ji kana jin tsoro, karfa akwai wani aljani a nan. Wannan tsoron Allah kaɗai ake yi masa shi. Ina fata an fahimta. Ba dalilin da zai sa ka tuna aljani kawai sai ka ji kana tuna shi. Irin wannan tsoron shine tsoron da Allah ya ce yakhshawna nasa ka khashiyatillahi aw ashadda khashya. Tsoron mutum ko wani ba mutum ba, irin yadda ake jin tsoron Allah ko ma sama da haka. Don mutum tayu yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya masa umarni zai saba. Yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya hana zai aikata. Amma yana jin tsoron wancan ta yadda duk abin da ya sa shi kuma ba zai canza ba. Wannan shine alkhawfu sirri. Duk wanda ka sa kake jin masa irin wannan tsoron, to ka yi shirka da Allah.